To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a faɗin duniya kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau gana a cikin wato garin Ƙirya kamar yadda kuka gani jiya insha Allah, kuma gani ga wato wannan gwani, wato za mu ce alewa irin ta da. Wasu suna ganin wannan fuskar sun san kowaye, wanda a baya kun ji tattaunawar mu da shi, mun yi hira da shi ta kai kashi biyu, yanzu ga ta uku. Wannan muna tare da shi a garin Ƙirya a wannan lokacin. A wato kafin ma in ce muku kowaye, wasu sun san kowaye, sababbin yan kallon dambe ne wanda za su iya gane cewa ba su san kowa muke da shi ba. Da farko masu kallo za su so su ji an ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. Me za ka ce musu?
Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu dai ga harkar dambe.
Sunanka tukunna za ka fara gaya musu.
Dai Usain dan ƙwallo na Toranka. Kuma ce Usain na Daura har yau an koma Katsina ba. Yauwa, saboda ga harkar wasa. Ni ɗin dai ga harkar wasa na buge an buge ni. Saboda kuma ga harkar wasa mutum da wuya a ce dai mun yi dambe da shi guda biyu uku ko bi buge ni ko ban buge fa da wuya. Saboda haka to harkar wasa sai dai a hankali za mu ce dai tukun.
To, Usaini dan Kwalli kenan kamar yadda kuka je gabatar muku da sunansa. A gurguje, Usaini dan Kwalli, ba mu dan takaitaccen tarihinka.
Kamar
inda aka haife ka da inda ka fara wasa.
ni Toranka nake. Ni Toranka nake, na aka haife ni. Toranka nake.
To me ya ja ra'ayinka ka shiga dambe?
To wannan abu ne ana cewa da dambe sai mahauta, ni kuma hakikan mahaucin ne tunda kakan kakana mahauci ne. Ka kuma dole harkar dambe tunda na ra'ayi kuma ra'ayi ne da saboda akwai ɗayan mun ga dama wanda ba sa yi. Amma ni da Allah ya kadarto abinci na ne kuma duniya za ta san ni daidai gwargwado na ga wannan harka.
Da ka shiga dambe, damben wa ka fara gani ya baka sha'awa ka shiga?
To ni ga dambe in na ce damben wani na taɓa gani na shiga, tsakani da Allah na yi za'ida. Ni dai kawai ra'ayina ne kawai ya kai ni, saboda dama mu an ce duk da wuri to da aka ji an ce wai ga dambe dai bai iya ba ko ga yake ko ga ko wani kwana ɗaya ne ko wani kwana biyu za ka yi.
An ce Daura badauri yan gado ne, haka ne?
Ba wani gado, kawai sa kai ne dai tunda dauran ma akwai wanda bai taɓa yi ba.
Sa kai ne, ba ku gada ba?
A'a ba.
Eh?
Akwai wanda bai taɓa yi ba ma tun da yake.
To ashe gurin mata da ake faɗa su ne yan gado, ta tabbata su ne yan gadon kenan.
Su ne Can suka yi gadon su, mu dai ba gado muka yi, ra'ayi ne dai mu yasa muka yi. Ka gani? Tunda amma aka ce gadon ne ba a yi gaddama ba tunda dai kakanninmu ma da sun yi.
Sun yi, eh, kaga ya zama gadon kenan.
Kuma mun yi kaga mun gada kenan. Gaskiya ne wannan.
Ya wace ɓangaren, mu tafi ɓangaren kudu da ɓangaren gurmaɗa.
Gaskiya ne wannan.
Su waye suka fi baku wahala?
Eh to ni ga dambe to tunda dai ni ga dambe har yanzu dai kamar a gurin ma ba wanda za a ce an tallata kai nan ba Bahagon Dutsen Mara ba. Bahagon Dutsen Mara kuma inda muka taɓa dambe da shi a Yawuri. Da muka yi dambe da na kama shi a Yawuri. Lokacin ma da zan taka lafiya mai dogon dan tsire na kama shi, mun taka dambe da shi ya kai so huɗu. A filin ya ka hana he gundumi ya zo, ka san gundumi gurin ma da ubansu ne. Ya zo ce to hi Bahagon Dutsen Mara ya fito, suka fita bayan hili. Me suka yi, me suka yi, me suka yi a jahilci namu na yan dambe? Yan ce da ni mun wani tsurku na idan muka yi dambe da Bahago dan dangwala wani bi ka dafa ta ba.
Ya bige ka.
Aka ce ya buge ni, na ce ya buge ni, aka ce ba buge ni tunda na dafa, na ce ni na gani ina dafa. Saboda ni har addan muke da mun taba kasa.
In dai ka riga ka taba
In dai ka dangwala ko mota ce dole a bai mutum.
Ko makaɗa suka ba da kenan.
Yawwa dole ne ban ba wani makaɗa ma kai ma tunda aikin ka ne kuma aikin ka ne kai ma za ka wani. Sai ka ce kawai kai ma an buge kawai ba wani matsala wannan.
Wasu suna yin gadaman an bige su ce ba su yadda ba.
Ai wasu gaskiya ne wannan, yi wannan jahilan abin ne wannan. Amma wannan abu aiki na ne fa, kai ma aikin ka ne kuma na dangwala hira a tsaye ne fa. Amma a buge ka dinga yawo daga nan hale zan baka dangwala ba za a ce kai mutuwa tsaye. Amma kuma baka mutu ba, sai dai mutuwa tsaye za a ce dai kai. Yawa, amma dangwala hannu shine mutuwa.
Ka ce a ɓangaren gurmaɗa mutum ɗaya za a ce wanda ya taɓa bige ka.
A'a ba wani taɓa a'a, Ni na wai misali wai a ce wai ka tankaɗe dai haka irin wannan, kaga yanzu ɗan taka lafiya mun idan ɗan taka lafiya.
Ko Malam Usaini ya manta? Garban taka lafiya.
Da fara tsakanin da Allah a Daura fara kai ni. Amma ni da ya fara kai daga wannan muka tafi Gusau. Nan na mai mugun kisa a Gusau, muka tafi Katsina. Na kai shi Olamfe, na kai gidan rediyo. Na kai haɗan da goro. Amma har ya mutu wallahi wallahi bai taɓa kai ni ba daga wannan ɗaya da yamma Ƙwarai, na Daura na mai huɗu.
Kisa ɗaya ma kai masa akalla ya kai uku huɗu.
Hudu na mai ni. Ƙwarai.
Kaga dole za a ce huɗu da ɗaya Ban da shi fa Malam Usaini wa za ka tuna?
Ƙwarai ƙwarai ba haka ƙwarai. Banda yi kaman ka kaman su to duk ga wannan ne ni ka san mutane duk manta sunan Dan manta wannan nake ga dai kaman nan su Garba dan taka lafiya, kaga shi nake cewa ko da ki ne na faɗa To kaga ni kaman su Mamman Raha.
Za ka manta wasu, eh. Shi ne ka faɗa yanzu, eh. Wasu balan ba ƙoshi ba.
Su Mamman Raha, kaga Mamman Raha ma kisa na mai ya kai biyar ko da bai to gani balan ba ko mu ta dan ba da shi ba. A lokacin duk wanda ya kama ruwa a Sokoto wallahi ya kama, amma wallahi bai taɓa kama ni ba.
To me yasa akwai zumunci tsakanin kai da shi?
Wallahi hakan nan sai dai Kawai hakan nan gamaji ne kawai ni da shi. Bai taɓa kama taɓa kama kowa ya buge mutanen ba zan kama shi ma haka duk wanda na buge ba zai kama ni ba.
Ban san waye wanda wacce ake bin ka misali yanzu in za mu fito daga gidan Gurmaɗa ne.
To.
To wannan fitowar da za mu yi, fansar waye a kanka wanda ba za ka manta da ita ba, aka riga aka tafi da ita wacce baka karɓa ba?
To ni yanzu Kamar a Gurmaɗa ko Ni tsakanin da Allah a Gurmaɗa ba wanda ya taɓa kai ni ban kai shi ba shi wannan uban da mana na Maiduguri ake suna Abuja kai Ali Zuma.
Eh. Eh, a Gurmaɗa. Ali Zuma.
Ali Zuma mun taɓa damba da hakikan, amma ni an da mai ni kwanna ma kisan kuma da ni. A inda ya kai na hakikan hima wannan. amma daga wannan Yayi, amma mu sake damba daga wannan ba ai tsakanin da Allah ne.
Eh, yana bin ka kisa.
Kwarai, amma dai dan ba shi ba Duk abokin nan in dai mun yi damba da kai biyu ko uku, ƙarya ne a ce ko ba kai ni ko ban kai ka ba ko kai waye.
Shi ne ke bin ka. Dole za ka dafa.
Ko waye ko wannan.
Mu Jawo mu dawo ɓangaren kudu.
To.
A ɓangaren kudu, wa ka ba wahala, waye baka wahala?
Suna da yawan da na bai wahala suka ban nima.
To.
Amma wanda na ba da din ko da kini mutum ya ce hi aka bai kawai bai ba da ba, kaga za ka ce ko wani ƙarya ne, wani farfaganda banza ne.
Haka ne.
Ba zai yiwu ba, ka gani, kaga dai kamar da kaga su Sani Dogo, kaga duk muna nan bari, kaga duk na karkashe su. Ka gani su wannan kai ni abun da ya dai a hankali kawai.
Eh?
Eh, ka gani.
To su Wada Hadeja kun
Wada Hadeja wallahi ba mu taɓa damba da shi ba. Har wannan garin da magarin mun je da Wada. A lokacin nan wallahi tallahi Wada hi zai buga dambe samu Wallahi ganin mutunci ne kawai ni da shi.
To mutunci ne tsakani ko yaya? To su kamar wanda
To damba da shi ba kan hima ni akan hima wallahi tallahi akan hima mun yi damba da mutanen mu.
Kamar waɗanda za su hana Wada idan an kama Wada ba za su bari ba, kamar irin su Saddam Hussaini, su Bagon Mai Kuɗi.
To kaga wannan To kaga Saddam Hussein, kaga Bagon mutum tunda ni yaro ma ake a gidan, tunda duk inda ganin mu gida ce mu to damba da shi kuma ba dan na fi ƙarfin ya ba ne mai da ganin mutunci. A gani amma Saddam Hussein nan da yau rakin nan ba wanda ban ko Saddam Hussein mai kisa ka hida ko ba ko bai to
Shi ma bai taɓa bige ka ba. Eh.
Kware kware su Mati kuma da mun ba magana wannan yar gona ce wannan.
Mati kun nawa nawa kai da Mati?
Na Badiya ba. A lokacin da muka daina dai na daina na mai kisa 50 ba ɗaya.
Kisa 50 ba ɗaya.
Shi ya mun yi mun.
Usaini ko ka manta dai?
Wallahi tallahi ai ya sani ma kan shi kuma ya mun shida.
Kisa
Shi kuma ya mun shida.
Ya ma shida.
To a lokacin na ce na daina dambe a Maraban Jos, na ce na daina dambe, nake zuwa gidan dambe haka ina kai lokacin to dan Allah in rinka zuwa ina gyara guri dan ana dambe. Shekara ta 2 ba na yi.
To.
Sai ya zo ce aka min kiɗa, aka min kiɗa, na ce da Allah Mati ka janye ni ba na dambe shekara 2 ba na yi. Sai yaran Mati suka ce da Allah mu gida Usaini kaga shi wannan mahaukaci ne, kai kana yi hi iyaye kai baka yi. Ca zai ku dan mana ce yi. Ya ce kawai mai dambe da shi. Sai na ce na tuɓe kana shekara 2 ban man hina yi. Wallahi na tuɓe lokacin nan. Da na tuɓe damba a lokacin sai muka taka damba da Mati. Iya kama da mun hannu sai na ji kawai ina na tafi ina rangaji.
Kana ragaji?
Eh, Allah ya taimaka da ban faɗi ba. Sai mu komo. Da muka da ne gatari hi mai. Tun da zan yi gatari na san in dai bai wure ba na san na kai na gama. Ina gatari wallahi na cike mai 50 din a nan.
Ka cike masa ta 50?
Wallahi tallahi daga nan kuma yi kenan Allah ya ce mun dai daina ni.
Aka daina wannan?
Eh wallahi eh.
Akwai yaransa wanda ya taso, wanda Jafaru.
Wane? To kaga hima
Wanda Jafaru na ji raɗe raɗin cewa Jafaru kun lokacin tasowar Jafaru don banku da shi an yi cin naman ku naman kwaɗo da kanka aka ce ka furta baki ka ce yaro ya girma, an yi haka?
Eh to ni kan ban ci yaro ya girma, amma a lokacin tsakanin da Allah ne abokan neman da ɗauka namiji irin wannan yaron a yanda na mai makamai.
Shi Jafaru.
Shi Jafar ba. A yanda na mai makamai haƙarƙaran nan duk na jefa kasusuwan nan suka faɗa. Yanda baya gudu. Wallahi hatta sai yaron nan ne. Mu koma turmi na biyu aka zo a baya kuɗi ya gaji cira da mu koma turmi biyu duka ɗaya na mai kawai. Yana ce kai da man nan kawai bai kai karan kai wannan yaron mun Daga nan kawai da yaron da ya wulaƙanta dai kawai ya lalace.
Bai haɗu ba amma. Eh, amma bai haɗu ba.
Bai haɗu ba tsakanin da Allah. Yi muka je ko muka je Kaduna hima nan wata tugufa ce za ka hau inda za mu dan man ya kai tsawon wannan abar. Shi ma muka hau da hina aka ce ka sabu ko wanda zai ƙara jiye ta ka a nan gurin. To ni annan ma zan ce mun yi damban da Jafar, mun yi damban da shi, muka tafi kamar da kokowa na je dafa shi ma dafa a lokacin.
Misali ka dafa ya dafa kun yi ragas kenan.
Eh, a lokacin ba.
A wannan lokaci.
Amma wani ma duk bai ba wani ma bai gani ba gaba ɗaya mu mun sani.
Ba zai gani ba wanda zai tabbatar, eh.
Eh.
Akwai wani mutum ɗaya a ɓangaren kudu wanda aka ce ya share wa kudu hawaye, wanda a kanka an ce in ka gan shi ma wani zuwan baka fiye son ka tuɓe ba.
Waye?
Ɗan Digiri.
To ɗan Digiri ai wannan da ya ma ni bai kamata ma aka damban mu da shi ba. Tunda da ɗan Digiri kaga a lokacin da ɗan Digiri ke ta hanya na ce za mu yi dambar shi kowa ce haba Usain tunda kana dambar da manya iyayen gidan kar ka yi dambar shi.
Hannun rantsuwa zan ce mai dambe ɗan digiri tahi aka yi daga dambe, kasa ana tahi a kama dambe na hayaniya na faɗa. To ni ne ma zan ce mai damben faɗa ɗan digiri, wallahi tallahi hakika na je na dafa.
Eh, shi ma ya taba ka, okay.
Amma ni ba nauyi ba ne. A'a, ni ba nauyi ne ba ne, kawai na dafa, amma ke cewa ɗan digiri ya kai, ɗan digiri ya kai, kaga hike inda aka tahi kawai aka ya kai.
Shi ma wannan aka tafi da shi Ma ya bige ka.
Ake faɗi ba.
Shi ne kisan da ake cewa yayi maka.
Yawwa, mutane suke ta faɗi ba. Ni kuma wallahi tallahi ba nauyi na bai ba. Hayaniya ce aka tayar daga damben a nan Kano ne lokacin nan. Aka tahi daga damben, hayaniya ne tare da damben a lokacin.
To yanzu a kudu sai ne wa zaka tabbatar da cewa ya maka kisa na hakika, wanda ka yarda da wannan kisa ne na hakika ba na hayaniya ba?
Eh, to ni ga dambe, to kowa yana an kaman ta ɗauro a kahe ni, za a kahe ni in faɗi, kai ma an kahe, kai ma ka faɗi. Tunda ni ga dambe ba wanda za a ce ba a kahe a ɗauke kowane ne idan uban dai an bayyana kowane ne.
Haka ne.
Ƙarya ne ka ce ana an kahe ko ba ina. Ba gaskiya ba ne ba wannan. In dai kana yi dole wata ran an ɗau in ka dangwala ta ran, to wata ko an ɗauke ko kai waye.
Kai ma. Gaskiya ne.
Kai ma kuma za ka hawa wani. Ka gani ga harkar dambe bana na jahilci wance wai ni ko na fi ƙarfin wani ko kuma an mun ni ba zan ina bai yiwuwa.
Usaini, yanzu ka daina dambe, wani irin nasarori ka samu a harkar dambe?
To nasarori da na samu ga harkar dambe, daman dai lokacin nake harkar dambe, daman dai da gidan mu nake tafiya in je na harkar dambe, gaban uwaye na nake. Na daina kuma gaban uwaye na suke samun albarka duniya lahira. Ba wanda ba za a ce in tafi gidan dambe ba in ce dole sai na tafi ba. A gida aka ce zan tafi, na ce zan tafi, aka ce in yi haƙuri, to na haƙura din. In an ce in tafi ko zan tafi, kuma na tafi ko zan yi nasara an Allah yadda.
Ko Usaini Dan Kwalle ya taɓa cin wata gasa da aka taɓa sa a dambe?
Ƙwarai, gasosi kai.
Kamar wace da wace?
Eh, an yi dambe Babura. Na ci sa da ni da ɗan Wasagu. Na ci sa a kan.
Ka bige ɗan Wasagu.
Eh, kuma har yau mun je Kanya har yau. Har yau mati na badiya hima na ci sa da hitin guri ya kure ma rana ta haɗa ka ce a ta ba za a yi damban ba. Masu ƙauna saboda san an mun yi in Allah ya da wannan sa ya kuma toran ka. Sai suka ce to ba za a yi ba. Uban damban ya ce hikwa in za ka yi ƙarfe 10 nan hanyar damban nan. Aka ba za ka tada inji. To wanda ya taka damban ya gana bahi nan. Ranan ma san a gidan mai kwana. Kuma an yi damban kofi Katsina, mun kai kamar mu 100 har yau nan ma. Ni da Sani kana masauce ɓangaren mu ɗaya. Sai dan sai safiya ɗin mu wanda in ka ji ciwo ga wanda zai maye ka. To nan ma na ci na ɗauko kofin himana a Katsina. Nan na ɗauko a yan zango.
Wace gasa kuma ka taɓa yin asara, ka je final haka ko baka ci ba?
Eh, wannan mun taɓa yin hima a Maiduguri hakikan. Dan za mu yi damba lokacin da ni da Allah nan mai kasa.
Kasimu, Allah ya ji.
Kasimu, Allah ji kan musulmi, aka ce ba za a yi ba, aka ce sai an yi. Muka yi daban da Kasimu na katse higa ya tafi zai faɗi, Allah sa bai faɗi ba. Muka sake koma ni ya buge ni na daddafi ni ma na tahi. Su ne yan kallon mazan ya ce kai mu wannan dambe mu bai zo mana inda muke so ba. Saboda mu abin da muka kai ragon banza, abin da muka kai mu ya fi ƙarfin wannan ragon mu so kisa na so muka yi mutum lahira, kuma Allah sa mu mutu din ba gaba ɗaya.
Hussein, yaya alaƙar ku take da marigayi Mamman Raba Gardama?
Mamman Raba Gardama ogana ne wannan fiye da yadda ake zato. Da Mamman a inda Allah haɗa mu da Mamman, ina ma zan ci. Muka tafi tare da Mamman in dai na fito daga gidanmu. To in ji labarin na fito ko ina ko a Lagos ke, inda in ji labarin na fito ina nan garin, in dai wanda mutum zai ba da kuɗin mota zo ɗaukan a kai ni gurin. Saboda a lokacin mu ne dai masu ɗan kakkare dai haka. Dan akwai lokacin da muka yi zama a wannan garin, wannan Sahorami. To a Kadu ka san a Sokoto ban ma damba da mu da kuda gaba ɗaya. Sai a ce kada da mu eh.
Kuna haɗewa ku daki ƙuran mata.
To da muka je Sahorami yau, da muka je Sahorami, ya mati ya Muhammadu ya ce kada kama mati, na san halin kana da zuciya. Sai ce to shikenan. Haba, da aka mana kiɗi ya hau nan, ce kai, sai na kauce mai sake zagaya, na ce kai daure kaji. Nan ya daure da mai ɗaya na mai kamar nan ya kwana mai a lokacin nan. Shi mati.
Shi mati.
Shi ma da sati ne ka aika kwana 2 ko 3 shi ma kwahe Raba Gardama din a lokacin.
Shi mati.
Mugun kisa shi ma, eh wallahi tallahi, hannan din mati, hannan din ya kumbura shi Muhammadu. A lokacin shi mati ba. Ƙwarai ƙwarai ba haka.
Usaini, kuna yawo da Mamman Raba Gardama kuma gurare da yawa, kamar yadda ka ce idan aka ce duk inda kake in ka ji labarin yana magari kaza za ka tafi gurinsa.
Ƙwarai ƙwarai ba haka, ko turo a tafi da ni ba. Wannan gaskiya ne.
Eh, ka taba ganin dambansu da shi da marigayi Garban Taka Lafiya?
Eh, na gani sau ɗaya a Sokoto.
Ya aka yi?
Amma lokacin da aka yi ne Ubangijin mu Allah sa da yanda na gani din ne ba kisa suka yi a lokacin nan ba a sake ba kuma daga wannan.
Ragas ne.
Ƙwarai ƙwarai ba a na raga wannan suka yi wannan.
Ba ragas ba?
Eh.
To wanda ka gani me ka gani?
Wannan wanda na gani dai sun yi sun rabu lahiya.
Duro ne ba kisa.
Ba wanda ya buge duro ne aka yi lokacin nan. Eh.
Eh, to ko a labari baka taɓa jin wani ba?
Ƙwarai ƙwarai ba haka. Eh, to ni ban taɓa ji ba, amma da ana kai mama za a ce ba kai mamman kuma ana kai shi ma, amma ba zan ce ba wai na gani.
Nawa da nawa suke?
Eh, to gaskiya ba zan fahimci wannan ba, amma in ka ko mati ya kai kan ido na, shi ma mamman kuma ya kai mati kan ido na.
shi
Wannan hakikan dan na gani.
Akwai masoyanka wanda da yawa yanzu suna nan suna kallon mu da kai wanda muke wannan tattaunawa na duniya.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Me fatanka da su?
Fata da su Ubangijinmu Allah tabbatar mana da alkhairi. Ubangijinmu Allah ƙara mana lahiya da wadata. Allah tsare mai tsare mana da rahmatin Qur'ani. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Akwai yara wanda suke tasowa musamman a nan ɓangaren garinku wanda suke towa wasanni.
Gaskiya ne.
Kuma akwai tsimi irin naku na da. Ko Usaini yana wa yaran su ƙoƙari akan wannan?
Eh to, duk wanda ya ce yana so kana mai, kuma wani in yana ma kai ma kuma an dai da halacci kai ma dole kai ma ka mai ba ya ce ka mai ba. Eh, ana dan gogarta wajen haka.
To akwai 'ya'yanka wanda suke gadi wannan harkar naka suke yi, suka biyo ka suke yin dambe?
Eh, akwai yaro na da ya fara da ya dan ɗauko kuma dan nan man sosai, to kuma sai daina. Dai dai zama Lagos suke kawai da baburan su, kowanne suna Lagos, ko da ke jiya ma biyan sun zo nan.
Kuma baka kamo shi ka tilasta ka ce sai ya zo yayi ba?
A'a, ba zan
To ai gado ne na ga cewa ba a so a bar gida.
Ina kai.
Eh?
Ina.
Eh?
A'a, ina mun ce sai su wallahi sun daina gaba ɗaya, yanzu aikin babura kawai suke.
To masu kallon mu, kuna jin mu da wato Usaini Dan Kwalle wanda muka tattauna da shi kamar yadda kuke kallo a ɓangaren harkar wannan wasan dambe, wanda su ma sun ba da gudunmawa a baya, sun daki, sun shiga ɓangaren Gurmaɗa, sun shiga ɓangaren kudu, daidai da kun ji yadda suka fafata tsakanin Gurmaɗa da kuma ainihin su Kudawa.
Wallahi. Gaskiya ne.
Saboda haka kuma insha Allah rabi muna tare da shi a cikin wannan gari na Ƙirya kamar yadda kuka sani. In Allah ya soya da idan Allah ya yi wani lokaci za mu ƙara samu Usaini, muna tare da shi don ko da yaushe muna haɗuwa wani zuban a garuruwa daban-daban a ciki. Usaini, me yayi batunka na ƙarshe da masoya?
Gaskiya da masoya, ubangijin mu Allah dai ƙara abin bayanin na daidai, Allah ƙara tabbatar mana da alkhairi. Kuma masoya kowa ya saurari dai abin da muka fahimta. Wani ya ce gaskiya ne, wani ya ce ƙarya ne. Ka san harka ta zo irin wannan ba abin nan ɗin ka buge ta kai ƙyale ƙarya ne kaza kaza. Kuma ga harkar wasa, ko da buge ni kai bakka nan aka ce an buge ni, wallahi zan ce ka buge ni, abinda ba liƙe man zai ba.
Gaskiya ne, dama ana so a dinga faɗa gaskiya saboda yanayin wasa Ya riga ya wuce.
Yawwa, ka gani to ka gani. Kuma duk mai dole a mai kowa ne shi.
yanzu ba fitowa zai a gaban mutum ba, gaskiya ne.
Kuma duk mai dole a mai, kuma mu lokacin da muna ɗin kan amma ɗin ma Allah da mun riga mun.
Gaskiya ne.
Ka gani, saboda ka sai dai haƙuri kawai, duk mai ƙauna ka sai dai ɗau haƙuri.
To.
Dole ce kaza kaza kaza, dole ya da haƙuri ya
Gaskiya ne. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta kuna tare da Musbahu Kano YouTube kamar yadda yake kawo muku wannan hirarraki a kodayaushe. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma kamar yadda kuka sani. Kuma in Allah ya soya da duk garin da kake za mu tura ma da shi da ikon Allah. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube da ni da Usaini Dan Kwalli, mun gode.
Mun gode Allah.